Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Za mu tattauna akan abubuwa guda 10 da maniyyaci yake buƙata wanda zai je haji. Idan Allah ya ƙaddara maka, ya nufe ka, ya baka iko, ya baka dama, daman nan kuwa takan iya kasancewa da dukiyarka da lokacinka da kuma kyan hanya. Kana da dukiya, kana da lafiyar jiki, kana da kyan hanya. Akwai kyan hanya, akwai lafiyar hanya, akwai lafiyar jiki, akwai kuma dukiya. To wannan su ne sharuɗan da ake buƙata domin zuwa aikin haji. To akwai abubuwa guda 10 da ake so ka yi. Abu na farko shine ka yi shirye-shirye domin ka tabbatar da cewa ka je an maka gwajin lafiya, ka kuma ka je bita, ka sami ilimi. Shi wannan ilimi da ake zuwa a bita ilimi ne kala uku. Akwai ilimi na sanin yadda za ka yi ibadar ita kanta, a yi maka bayani dalla-dalla, ka nemi malami na bita wanda ya san aikin haji, ba wanda ya san aikin haji a rubuce kawai ba, wanda ya taɓa zuwa aikin haji sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ya gani a aikace. Domin wasu abubuwan da suke rubuce, in ka je a aikace za ka ga ba za su yi yadda aka rubuta su ba. Akwai canje-canje da aka samu da yanayi. To ka tabbatar cewa ka karanta aikin haji, ka kuma an koyar da kai aikin haji. Abu na biyu, a koyar da kai mu'amalar zamantakewa ga wanda zai bar ƙasarsu, ya je ya haɗu da wasu mutane da wasu ƙabilu. Wani bai taɓa ganin gini mai tsawo ba zai je ya gani, wani bai taɓa shiga jirgi ba, wani bai taɓa hawa lifta ba, wani bai taɓa hawan gida mai hawa-hawa ba, wani bai taɓa sanin ɗaki mai lamba kaza a guri kaza ba, wani bai taɓa riƙe kuɗin ƙasar waje ba, bai san yadda ake canji ba, wani bai taɓa jin wani yare ba sai nasa. Za ka je ka haɗu da masu yin abinci, da masu mota, da masu harkoki, duka ba mai jin yarenka. Ko baka iya sani yadda ake canza kuɗi ba, baka san wani bai taɓa ganin haske da cunkoso da yawan jama'a ba, wani bai iya rubutu da karatu ba, kuma rubutun duka da ake a Saudiya daga Larabci sai Turanci, ba a rubuta da wani yare in ba irin 'yan kalmomi kaɗan na faɗakarwa a harami ba. Hatta lambar da za a sa maka a hannunka, za a sa maka ne domin in ka ɓata ka nuna wa wani ya nuna maka wato location ɗin da kake. Yanzu harka haji duk ta zama ta ilimi. Mota sai ka yi Uber, ka kira mota ta zo, wanda zai zo ya ɗauke ka a motar nan da Larabci za ku yi magana. Wanda za ka je kasuwa, wajen cin abinci da wajen wato siyayya, duka ƙara ma wasu 'yan Bangalan kaɗan suna ɗan jin Hausa saboda yawan siyayya da Hausawa suke yi da sauransu. To duk wannan kana buƙata a wayar maka da kai yadda ake canjin kuɗi, yadda ake shiga ban ɗaki. Wani bai taɓa hawa ban ɗaki wanda ake flushing ba, bai taɓa shiga lifta ya ga ina ake dannawa a je sama ba, bai san a hawa na nawa yake ba, bai san yadda zai yi duk waɗannan mu'amalolin ba. To su kansu ilimi ne da sai an zauna an nuna wa mutum yadda zai waɗannan mu'amalolin. Sannan na uku, ilimin da kake buƙata shine ilimin cuɗanya da jama'a. Wajen hawa jirgi sai an yi layi, wajen hawa mota sai an yi layi, wajen shiga banɗaki sai an yi layi. In an zo Madina, tanti tanti ne, unguwa unguwa ce Madina. In an zo Maka, unguwa unguwa ce. In an je Muzdalifa, guri ne a cakuɗe da jama'a, duka kowa ya zo. In an zo Arfa haka, in ana Mina haka, in ana wajen jifa haka. Duk waɗannan abubuwa ne da suke buƙatan a wayar da mutum kai, a wayan masa da sai yadda zai gane 'yan uwansa, ya san hanyar da ya bi da hanyar da zai dawo da yadda zai duk waɗannan cuɗanyan da zirga-zirgar da kai koman, duka suna buƙatar ilimi. Ko mutum ya je a gwada lafiyarsa a ga yana da shuga, ko kuma yana da hawan jini, ko yana da ciwon zuciya, ko yana da wani abu. Yaushe wajen tafiya a ƙasa da wajen hawa mota da wajen rana da shan kayan zaƙi, mafi yawa a can zaka kayan sanyi ne da kayan zaƙi. A cikin ɗaki AC ne, a mota AC ne, a masallaci AC ne, a cikin tantoci duk AC ne. Saboda haka kuma mafi yawa abin da ake kawo duk kayan zaƙi ne, lemo ne da yogurt da dabino da waye da sauransu, duk abubuwa ne na zaƙi. To akwai buƙatar mutum ya je tuntuɓi jami'an lafiya su ba shawarwari. Duka waɗannan harka ce ta ilimi. Sannan in kana da iyalai, sai ka shirya me zaka ba musu haka je ka dawo.
Kada ka tafi haji abincin gidanka ya ƙare, ko kuma abin shan ka ya ƙare, ko kuma a baka yi tsari ma me za ka wa iyalanka haka je ka dawo ba. Akan yi kwana 40 ko kwana 35. Kaga in mutum bai yi tsari ba, in dai ba mutum zai tafi international ba, shine zai ɗauki kwanakin da yake so. Amma Alhaji sai sanda aka kai ka baka da iko, sai sanda aka dawo da kai baka da iko. To wannan kwanaki da mutum zai yi, sai a nuna masa ma yadda in ka je me zaka siya, ya ake ɓoye guziri, ya ake aje guziri, kaka wani ya maka wayo ko ka je ka siyi wani abu ka ƙarar da kuɗinka, kuma sannan ga ka da ragowar kwanaki. Da duk waɗannan abubuwa sai an wayawa da mutane ka yana cin babin wato ilimi. Sannan ka san kuma yaya ake yin dokokin tafiya, wato ahkamul musafir, wajen haɗa sallah da wajen wato abin da ya shafi in akwai maganar shafa akan huffi, da wajen jam'i, da wajen ƙasaru, da sauran abubuwa da aka faɗa na hukunce-hukuncen tafiya, su ma akwai buƙatar ka koyo su, wanda shine wato mataki na uku. Mataki na huɗu na abin da ake so mutum ya sani shine ya koyi yadda ake yin wato ainihin mu'amala da su kansu jami'ai waɗanda aka haɗa ka da su. Jami'an nan kala-kala ne. Akwai jami'an lafiya. In baka da lafiya za ka nemi inda jami'an lafiya suke. Sannan akwai jami'ai waɗanda suke na wayar da kai, su ma ya za ka yi ka gansu su wayar maka da kai. Akwai jami'ai na bita, akwai jami'ai na hisba, akwai kuma jami'ai ma waɗanda suke na kotu ne ma, kotun tafi da gidanka, waɗanda suke wato lura da wannan wajen siyo kaya da wajen ɗaurin kaya da wajen abubuwa. Duk irin waɗannan abubuwa ana buƙatar Alhaji ya samu ilimin wannan, ya samu yadda zai mu'amala da wannan da sauransu. Da kuma samun information, ita kanta akwai ma'aikata ta information wanda wani abin liƙewa ake, wani abin zuwa ake a sanar a cikin gida ko a sanar a wajen masallaci cewa jama'a kaza za su fita rana kaza, ko motarsu za ta ɗauke su zuwa lokaci kaza. To duk waɗannan abubuwa idan mutum bai tara hankalinsa ya nutsu ba, kuma in ka ga wanda ya fi ka sani ka maƙale masa, in ka ga wanda ya fi ka fahimta ka maƙale masa, ka dinga yawan tambaya. Haji gurin tambaya ne, duk abin da baka gane ba, kuma ka daina firka tafi kai kaɗai wani guri, shi yake jawo ɓata. Ka dinga tafiya a cikin jama'a, a cikin majmu'a. Sannan kuma ka san unguwar da aka sauke ku tsakaninta da masallaci da kuma gurin da zaka je ka dawo. Duk waɗannan abubuwa sai mutum ya koye su a wajen tafiya, wato abin da ya tafi wato aikin haji. To daga nan kuma in jirgi ya ɗauke ku zai kai ku ko Madina ko kuma ya sauke ku a Jidda. Waɗanda sauka a Madina su za su fara yin ziyara kafin su tafi haji da umara. Waɗanda kuma suka sauka a Jidda su ne waɗanda watakila in ba a wuce da su Madina ba za su je su fara yin umara, sannan kuma su yi hajji. Bayan hajji kuma sai su je su yi ziyara a Madina. To in ka je miƙatin nan, su ne ragowar abubuwa guda biyar da ake so ka yi. Na farko, in mutum ya je miƙati, miƙatin nan dama akwai namu na nan da ake kiransa Juhfa, wanda ruwa ya riga ya shanye shi, shine ake yin niyya a sama. In an sauke ka kuma sai ka yi sallah raka'a biyu, ka kuma mota ta ɗauke ka ta tafi da kai wato cikin garin Makka. In kuma an riga an sauke ka baka riga ka yi niyya ba, to shine malamai suke ga an wuce miƙati. Da ka bari a wuce miƙati baka yi niyya ba, ƙara ka yi niyya kafin a je miƙati. Dan da makaruhi ne yin niyya ba a kai miƙati ba, amma an wuce miƙati mutum bai niyya ba, to shine ake da matsala, don ya wuce inda shari'a ta sanya masa ya tsaya ya yi niyya ta wato, sannan kuma ya ɗauki ihrami. Bayan mutum ya niyya, mutum zai yi wanka. A nan gurin za a yi wanka. In ka yi wanka a miƙati, ka sa ihraminka, namiji kenan, sannan kuma ka yi wanka, ka sa ihraminka, to sai ka je kai sallah raka'a biyu. Wannan raka'a biyu nafila ce kawai mutlaqan, ko kuma in lokacin sallah farilla ne kai sallah farilla, in lokacin yin nafila ne kai nafila a wannan masallaci na miƙati. Sannan kuma sai ka zo ka gyaggyara jikinka. Wanda yake buƙatar ya yanke farce kafin ya yi niyya zai iya yankewa. Wanda yake son ya gyaran jikinsa, hammatarsa da gabansa da sauransu, ya aske, duk zai iya yin wannan kafin ya yi niyya. Duk waɗannan ana yin su ne fa kafin a yi niyya. Idan kai wannan, in kana buƙatar saka turare ma, ka shafa turare a abin nan ɗinka, shi ma za ka iya shafawa ɗan kaɗan, wanda bayan ka yi niyya, tunda ba za ka shafa turare ba bayan ka riga ka yi niyya, to ka iya shafawa kafin ka yi niyya. Duk sai ka gyaggyara abin duk da ka san an yi niyya ba a yin su, kuma kana son ka yi su, duk sai ka yi su kafin ka yi niyya. Idan ka yi niyya aka zo ana kuma sannan wajen aje motocin na ma, mafi yawa motocin na iri ɗaya ne, kawai lamba ce take bambanta su. To ya kamata in aka aje ka, wani anan ake ɓata a bashi. Kamata ya ka gane lambar motarka. Wasu ma sukan babbayar da lambobi direbobin, wani baya tsaya karɓa, ana sauka sai ya fita.
Sai ka dawo ka ga motocin duk iri ɗaya ne, ka rasa wacce ce motarka, kuma ka rasa ta wani ɓangare aka tsaya. To ka kai ƙoƙari ka karɓi wannan lamba, ko ɓata kai ka nuna za a nuna maka, ko kai ƙoƙari kai wata alama ka gane a ina motar ku ta tsaya. Amma ana sauka ka tafi, baka tsaya ka dubo ka ga irin motar ma da ka sauka daga ciki wace kala bace, meye lambar ta, meye ta nawa ce ita. Ana sa lamba ta biyu, ta uku, ko huɗu, ko ta biyar, ko ta shida. In baka tsaya ka yi wannan ba, to mutum zai iya faɗawa cikin matsala ya dawo ya rasa motarsa. Ko kuma wajen cinikin nan mutum ya je ya manta jakarsa, ko a ban ɗaki mutum ya ɗora jakar nan a sama, wani ne yana ɗaya ban ɗakin zai iya zuwa ya ɗauke, sai kawai ka ji an janye ta. So kuma a nan gurin ake sa akwai abubuwa guda biyar da su ba a hana mutum ya sa su ba. Za ka iya barin agogonka, za ka iya barin zobenka, za ka iya barin gilas ɗinka, za ka iya riƙe lema don ka tare abin nan zafi, za kuma ka iya yin kwagiri wanda ake ɗaurawa a ciki domin saka fasfot ɗinka da wayarka da kuɗinka, ka ɗaure su tamo da fasfot ɗin. Dama fasfot ana karɓa saboda an san alhazai suna zubar da fasfot. Za a karɓa a ajiye muku, sai ka gama aikin hajji ranar da za ka taho sai a baka. Akwai kuma alama da ake samu ka nusuk, wanda yake nuna kana ga alamar biza ka, ga alamar fasfot ɗinka, ga kuma alamar kana da biza aikin hajji. Wannan duk inda zaka ka dinga yawo da ita a wuyanka, saboda wannan in an ba a ganka da ita ba za a iya kama ka. In kuma ka bari wani ya ɗauke ya sa a wuyansa, to shi za a ƙyale shi ya wuce, kai kuma a kama ka. Saboda haka wannan abin ka dinga shafa, ka tabbatar tana nan, ka tabbatar wannan abin da aka rataya maka a wuya lalle kana kula da shi, domin shine alama cewa ka shigo Saudiya da biza, kuma sannan da tasrihi, kuma kana kan ka'ida. Waɗannan abubuwan za su taimaka maka wajen wato tabbatar da cewa aikin hajji ya tafi daidai. To waɗannan su ne kamar niyya da aikace-aikace da shirye-shirye da ake buƙata mutum ya yi a lokacin da ya niyyaci aikin hajji tun daga gida har ya zuwa miƙati. Muna fata Allah ya ba mu sa'a.